Sace wasu mutane a ƙaramar hukumar mulkin Kajuru. Jami'an tsaron farin kaya sun sake damƙe tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami jin kaɗan da fitowarsa daga gidan yari. 'Yan ta'adda sun hallaka gwamman mutane a yankin yammacin jamhuriyar Nijar, a inda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce a tabau ba za su zura ido Amurka ta murƙushe ƙasashen nahiyar Turai ba. Tuma da yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. A ƙarshen ƙarshe dai, rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu mutane a garin Kurmin Wali da ke a ƙaramar hukumar mulkin Kajuru a jihar Kaduna, duk kuwa da musanta lamarin da aka yi a baya. Aminu Sani Sado, wakilin mu daga Kaduna, ya haɗa mana wannan rahoto.
Sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya CSP Benjamin Hundeyin ya fitar ta tabbatar da kai hari a garin na Kurmin Wali, kuma an yi garkuwa da mutane da dama. Sanarwar ta kuma kare kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna CP Muhammad Rabiu dangane da kalaman da ya yi na karyata harin, inda ta ce ya yi haka ne domin kwantar da hankalin al'umma, amma ba wai da nufin ƙaryata faruwar lamarin baki ɗaya ba. Tun da farko lamarin ya haifar da cece kuce ganin yadda jami'an tsaron jihar suka ƙaryata lamarin da ya faru a ranar Lahadi. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Arewacin Najeriya Reverend Joseph John Hayab na cikin waɗanda suka bayyana faruwar lamarin tun da farko bisa rahotannin da suka samu.
An shiga coci mu an kwashe mutane. Ya faru ne domin akwai tsiraru da ba su jin daɗin zaman lafiya da ake a jihar Kaduna, su sa tsoro a zuciyar Krista, su ta da huci ko kuma su sa mu fusata. Mun kuma ce ba su isa ba, ba za mu fusata ba.
To kowane irin mataki na gaba ƙungiyar Kiristocin za ta ɗauka?
Yanzu za mu haɗa kai ne da gwamnan mutum da shi mai jin shawara ne, za mu haɗa kai da jami'an tsaron mu a taimake mu mu dawo da yan mu gida, mu kuma yi aiki tare mu tona asirin duk wanda suke kawo fitina ɗin nan. Ba shi da kyau a ce irin abu ya faru haka a mai da shi kamar siyasa, babu siyasa hakan, an sace mutane, an sace mutane.
Sanarwar ta kuma ƙara da cewa tuni dai Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya aike da ƙarin jami'an tsaro domin ceto waɗanda lamarin ya shafa. Idan dai ba a manta ba, mutane 170 ne ake cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da su a lokacin da suke gudanar da ibada. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To har ila yau a Najeriya, dakarun sojin Najeriya na Operation Haɗin Kai masu yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar sun toshe wani yunkuri na kai hari da 'yan ta'adda suka shirya a yankin Timbuktu na jihar Borno. Mai magana da yawun dakarun ne ya bayyana haka a wata takardar bayani da ya sawa hannu, inda ya bayyana cewar an yi aikin ne tare da haɗin gwiwa da sojin sama. Wuraren da aka gudanar da harin dai sun hada da garin Faruk da kuma Birma da kuma Cilariya. Jami'an tsaron farin kaya a Najeriya sun sake damƙe tsohon ministan shari'a Abubakar Malami jin kaɗan da fitowarsa daga gidan yarin Kuje a babban birnin tarayya na Abuja. An dai bayyana cewar jami'an sun sake kama shi ne domin ya ƙara fuskantar wasu tuhume-tuhume, ciki har da na mallakar makamai a gidansa da ke birnin Kebbi. Akan haka mun tuntuɓi babban daraktan watsa labarai da muhimman tsare-tsare na tsohon ministan, wato Sa'idu Abubakar Atiku, ga kuma martanin da ya yi.
Lallai abu ne wanda zai sa damuwa da shakku a zukatan masoya da magoya baya. To amma dai kamar yadda shi kanshi a kowane lokaci yake ayyanawa cewa shi ɗan ƙasa ne mai bin dokan ƙasa, wanda kuma yadda da hukumomi na ƙasa da suke da haƙƙi, idan akwai wani bincike da suke so su aiwatar akan wani ɗan ƙasa, to shi ma fa bai girmi wannan binciken ba. Shirye yake da ya gabatar da kai ne kuma a bincike shi, saboda yana kyautata, yana da tabbacin cewa shi ba mai laifi ba ne, kuma yana kyautata zaton wa'annan hukumomi, musamman ita irin wannan hukuma da ake kyauta ma zato, idan dai ta tabbatar da cewa ba shi da laifi, lallai za ta sallame shi kuma ya koma cikin iyalansa da masoya. Muna kyautata zato wannan hukumar za ta yi adalci, za ta yi binciken da ya dace a kai ne ba tare da cin mutuncinsa ko tozarta shi ba, kuma idan ba ta same shi da abin da ake zargi ba, ta sallame shi ya koma cikin iyalinsa da masoyansa.
Sa'idu Abubakar Atiku kenan, daraktan watsa labarai na tsohon ministan shari'ar Najeriya. To akalla mutane 31 sun mutu a wani harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Basi da ke jihar Tilaberi ta yammacin jamhuriyar Nijar a ranar Lahadin da ta gabata. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
A cewar kamfanin dillancin labaran Faransa AFP, harin wanda aka kai da yammacin ranar Lahadi ya yi sanadin mutuwar mutum 31 yayin da wasu huɗu suka samu raunuka. Ƙauyen Busi da ke ƙaramar hukumar Goruwal a yammacin jamhuriyar Nijar kusa da iyaka da Burkina Faso na zaman wani yanki inda 'yan ta'addan JNIM da IS ke kai hare-hare ba kakkautawa. A watan Satumban 2025 shugaban ƙaramar hukumar Goruwal ma ya rasa ransa a wani harin kwantan bauna da mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka kai ma'ayirin motocinsa. Ya zuwa yanzu gwamnatin mulkin sojin Nijar ba ta ce uffan dangane da wannan sabon harin ba. Sai dai cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ɗaliban 'yan asalin jihar Tillaberi ta bayyana kaɗuwarta game da harin, inda ta bayyana shi da na dabbanci. A wani sabon rahoto da ta fitar, ƙungiyar agaji ta ONG ACLED ta ce hare-haren 'yan ta'adda sun laƙume rayukan mutum 1,200 a wannan yankin da ke da iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso a cikin shekarar 2025 da ta gabata.
Hukumomi a ƙasar Togo sun tabbatar da kama tsohon shugaban rikon kwarya na Burkina Faso Kanal Henri Damiba tare da miƙa shi ga mahukuntan sojin ƙasar da ke a wato neman saruwa a jallo akan zargin yunƙurin juyin mulki. Ahmad Abba na ɗauke da rahoto akai.
A cikin wata sanarwa da aka karanta a gidan rediyo da talabijin na gwamnatin Togo wannan Talata, ministan shari'ar ƙasar ya tabbatar da cewa tun a ranar 16 ga watan Janairu aka kama Paul Henri Sandaogo Damiba da ke zaman mafaka a Lome, inda suka miƙa shi ga ƙasarsa Burkina Faso washe gari bayan gabatar da shi gaban alkali a babban birnin na Togo. Sanarwar ta ce gwamnatin Togo ta ɗauki matakin ne bisa ga mutunta haɗin gwiwa a ɓangaren shari'a da ke tsakanin ƙasashen biyu, la'akari da buƙatar da Burkina Faso ta gabatar na neman tisa ƙeyar tsohon shugaban da ke zaman gudun hijira. Tsohon Laftanar Kanal Damiba shi ya kori shugaban ƙasa Roch Marc Christian Kabore sakamakon juyin mulki da ya jagoranta watan Janairun shekarar 2022, kafin daga bisani Kaftin Ibrahim Traore shi ma ya kawar da shi bayan watanni 8. Kuma tun bayan hamɓarar da shi ya tsere Togo domin neman mafaka. Sai dai gwamnatin soja a Wagadugu ta ci gaba da zarginsa da yunƙurin kifar da gwamnati da kuma ƙoƙarin kisan Kaftin Traore a lokuta da dama.
To labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Wasu manyan jami'an ƙasar Congo sun bayyana cewa ƙasar ta miƙa wa ƙasar Amurka jerin sunayen ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Gabata dai ne jami'an gwamnatin ƙasar Congo suka wato hannunta kayayyakin ga gwamnatin ƙasar Amurka a wani ɓangare na ƙulla alaƙar samar da zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki na ƙasar ta hanyar a ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Dakarun sojin ƙasar Ethiopia sun tabbatar da kisan wasu 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya su 40 ta hanyar amfani da kurman jirgin yaƙi a yankin Amhara. Kamin kisan dai na 'yan ta'addan, sai da sojin ƙasar suka sanar da wani kuskure da ya halaka wani gungun mutane masu goyon bayan gwamnatin ƙasar a yaƙin da take da 'yan ta'adda. Yankin Amhara dai yanki ne mai ɗimbin mutane da suka kai miliyan 23, kuma ya kasance cikin ƙangin 'yan ta'adda ne tun shekarar 2023. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya soki lamirin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ƙoƙarin sa na neman wato yin karfa-karfa a kan ƙasashen Turai. Macron dai ya bayyana hakan ne a sakamakon barazana da shugaba Trump ya yi ne na sanya haraji ga ƙasashen yankin nahiyar Turai. Ga kuma abin da yake cewa.
It's as well a shift towards a world without rules.
Idan har kowa yana karkata ga tsarin duniya ba tare da bin doka ba, inda ake yi wa dokokin ƙasa da ƙasa zagon ƙasa, inda kuma masu ƙarfi ne kawai suke iya amfani da doka, aniyar nuna fin ƙarfi na sake bayyana. Wannan na bayuwa ne zuwa ga rashin haɗin kai tsakanin ƙasashe, abin da kullum ke yin rauni. Sakamakon yadda masu ƙarfi daga cikinsu ke rusa haɗin kai ko kuma juya masa baya. Sannan kuma duniya ta shiga ruɗani. Hakan kuma illa ce ga tsarin mu'amalar siyasa tsakanin ƙasashe daga waɗanda ke marawa tsarin baya.
Or turn away from it. And rules are undermined.